Assalamu alaikum, ni da ƙanin mijina kashi na 33. Da misalin ƙarfe 3 na dare zazzaɓi mai zafi ya saukar wa Aisha. Shi yasa sai ƙara shiga jikinsa take, saboda sanyin da take ji. Kamar a mafarki ya ji zafi a cikin jikinsa. Ware idanunsa a cikin duhun ya yi, ya taɓa jikinta ya ji zafi sosai. Sai yanzu ya tuna kafin su kwanta bacci bai bata paracetamol ta sha ba. Oh my God! Ya furta haɗe da janye jikinsa daga cikin nata, ya miƙa hannunsa ya kunna fitilar da ke gefen gadon. Juyowa ya kalle ta ya ga sai rawar sanyi take. Blanket ɗin ya jawo ya rufe ta sosai, kana ya sauka daga saman gadon ya durƙusa ya jawo ‘'yar ƙaramar durowar da yake ajiye magunguna a ciki. Ya ɗauko paracetamol ya maida durowar ya rufe. Kana ya ɗauki ruwan gora da ya ɗora a saman miro ya dawo gaban gadon. Zama ya a gefen gadon, kana ya ajiye maganin da jarkar ruwan gefen gado, ya kalle ta ya ce, "Aisha, tashi zaune ki sha magani." Ya faɗa a lokacin da ya miƙo hannunsa yake ɗaga ta. Ya jingina mata filo a bayanta ta zauna. Ruwan da maganin ya ɗauka ya ɓalla ya bata ya ce, "Ha." Ba musu ta buɗe baki ya sa mata maganin da ruwan a baki. Bayan ta gama sha ya taimaka mata ta koma ta kwanta. Remote ya ɗauka ya rage gurin AC, kana ya kashe fitilan ya koma ya kwanta. Shi ma ya sake jawo ta jikinsa. Wannan karon ba hana shi runguma ta ba, saboda ba abin da na fi buƙata sama da runguma akan komai yanzu. Ba mu wani jima ba daga ni har shi bacci mai nauyi ya awon gaba da mu. Ɓangaren Bahijja da Muhammad hakan ce ta kasance, don sosai suka raya daren bayan sun samu nutsuwa suka kwanta. Washe gari gidan Kawu Bala. Da misalin ƙarfe 8 na safe Kawu Bala ya je gaida Nanne. Bayan sun gama gaisawa Nafisa ma ta gaishe shi, suke ɗan taɓa hira da Nanne. Kana ya juya ya kalli ɓangaren da Nafisa take zaune tana danna waya. Ya ce, "Kenan Nafisa a haka zaki ta zama a gida baki da aikin yi sai danna waya? Gashi shekarunki sai ja suke kina zaune baki fito da mijin aure ba. Ga samari rututu da suke zuwa wajenki da sunan so amma baki ma ba su dama ba. Wai ke lallai Baba Baɗo kike jira ya zo ya aure ki? Gaskiya ya kamata ki zaɓi ɗaya daga cikin samarin nan naki da suke zuwa, ki zaɓi ɗaya. In ba haka ba zan ɗauki mataki. Kin ji abin da na ce ko?" Cikin sanyin murya Nafisa ta buɗe baki ta amsa da, "Eh Daddy." Baki Nana ta buɗe cikin masifa ta ce, "Ka fita idona, na ce ka fita idona." Nana ta faɗa rai ɓace, "Haba Hajiya Nanne, ta ya zan yi wa yarinya maganar aure ki ce na fita idonki? Nafisa fa girma take ƙara yi ba yarinta take ƙara yi ba, amma tun da kin ce haka shi kenan." Kawu Bala ya ƙarasa magana haɗe da miƙewa rai ɓace ya bar falo. Yana fita bakin ƙofa ya saka takalmansa ya juya ya tafi ya bar fat ɗin. Nanne ya wuce nasa fat. Bayan barin Kawu Bala, falon Nana ta juya ta kalli wajen da Nafisa take zaune kana ta ce, "Nafina, ki kwantar da hankalinki, ki nutsu, ki zaɓi wanda ya fi kwanta miki a rai, kar ki yi gaggawa. In dukansu ba su miki ba ma, ki sallame su ki jira wasu tun da ke kyakkyawa ce." Cikin sanyin murya Nafisa ta ɗago ta kalli Nana kana ta ce, "Nana, gaskiya Daddy ya faɗa, wallahi in ban yi aure yanzu ba, ba wanda zai aure ni. Tunda samarin yanzu ma sun fi son yarinya kar 'yar shekara 18 ko 17. In na wuce shekara 25 samarin da suke zuwa wajena da niyyar aure za su daina zuwa gaba ɗaya, zan neme su na rasa. Gwara ma na bi shawaran Daddy. Na san na fi son Hamma Kabir, amma tun da baya so na gwara kawai na haƙura da shi, saboda in na ce lallai sai ya aure ni, ya zo ya aure ni ba zan samu nutsuwa ba. Tunda ni kaɗai nake son shi, shi baya so na." Nafisa ta ƙara magana. Shiru Nanna ta yi kamar mai nazari, sai can ta buɗe baki ta ce, "Gaskiya haka ne Nafina, amma kina ganin a cikin waɗanda suke zuwa wajenki akwai wanda zai dace da ke?" "Ban sani ba tukunna ne, amma zan duba na gani." Daga haka Nafisa ta miƙe, kallon Nana ta sake kana ta ce, "Nanne, zan je na ɗan yi bacci, please kar ki zo ki dame ni." "Ba zan dame ki ba Nafina, je ki kwanta abinki," Nana ta faɗa. Kai Nafisa ta gyaɗa kana ta juya ta tafi ɗaki. Kawu Bala kuwa ransa a ɓace ya shiga fat ɗinsa. Kallonsa matarsa ta yi kana ta ce, "Baban Nafisa, ya dai na ga ka dawo rai ɓace?" Kwashe yanda suka yi da Nanne da kuma abin da ya faɗa Nafisa yayi ya gaya mata. Bayan ya gama gaya mata ya ɗago ya kalle ta kana ya ce, "Ba zan ƙara magana ba, su yi duk abin da suke so," Kawu Bala ya faɗa. "Ina, ai haka ba zai yiwu ba, don kawai sun yi magana sai ka ƙyale su? In ka ƙyale su wa zai dinga faɗa musu gaskiya? Tunda ita Nanne har da tsufa ne ke damunta. Gashi ita ma Nafisa hankali bai ishe ta ba tunda renon tsohuwa ce, don haka ba zai yiwu a zuba musu ido su yi duk abin da suke so ba." Numfashi Kawu Bala ya ɗan ja kafin ya buɗe baki ya ce, "Haka ne. To, ka gani, don haka ka ci gaba da faɗa musu gaskiya. Insha Allah wataran za su gane abin da kake faɗa musu gaskiya ne kuma za su gyara." "Shi kenan. Zan yi haka insha Allah. Ki saka min ruwan wanka na yi na tafi wajen aiki kar na makara." Da to Maman Nafisa ta ansa. Kana ta shige ciki.
Domin haɗa Kawu Bala ruwan wanka kamar yadda ya buƙata. Bata wani jima da shiga sosai ba ta dawo ta kalli Kawu Bala ta ce, "Na haɗa maka, yallaɓai." Murmushi Kawu Bala ya saki kana ya ce, "Na gode, Hajiya ta." "Ba komai, aiki na ne," ta ba shi amsa. Miƙewa Kawu Bala ya shige ciki domin watsa ruwa. Ita kuwa ta nufi kicin domin zuwa haɗa masa abun kari. Ɓangaren Baba Baɗe da Aisha. Yau makara suka yi, basu tashi da wuri ba sai wajen 8 na safe. Lokacin gari ya gama washewa, rana ta fito sosai. Da ƙyar ya buɗe idanunsa ya ware su a tsakiyar ɗakin. Subhanallah, ashe gari ya daɗe da wayewa har rana ta fara fitowa. Ba mu yi sallah ba. Ya faɗa haɗe da yaye blanket ɗin ya miƙe ya nufi toilet ya ɗaura alwala ya fito. Ƙarasowa gaban gadon ya zauna gefen gadon kana ya ƙura fuskar ta ido. Ya ɗau kusan saƙon 5 yana kallon fuskar ta kafin ya yi yunƙurin tashin ta. Da danshin hannunsa da ya taɓa ruwa ɗazu ya tashi yin alwala ya yi amfani da shi wajen tashin ta daga bacci. Hannu ya saka saman kyakkyawar fuskar ta ya ɗan shafa fuskar nata. Ina cikin bacci na ji abu mai sanyi a saman fuskata. Ɗan yatsuna fuska na ya haɗe da jawo hannunsa na rungume a ƙirjina na cigaba da bacci na. Ganin yadda ya yi bai samu nasarar tashin ta ba ne ya sa shi matso da bakinsa saitin kunnenta ya fara mata raɗa a kunne. "Baby, baby," yanayin yadda yake kiran sunan a cikin kunnuwana ne ya sa na shiga ware idanuna a hankali har na ware su gaba ɗaya a kansa. Da yanayin yadda yake mun ba ƙaramin tashin tsigar jikina yake yi ba. Sanda yake ƙoƙarin ɗaga fuskata yayi daidai da lokacin da na buɗe idanuna. Take muka haɗa idanu. Mun haɗe muna kallon juna haɗe da jin numfashin juna. Saurin ɗaga kansa ya zauna don baya so alwalarsa ya karye. Cikin wani irin salo ya buɗe baki ya ce, "Monka, ya jikin naki?" Cikin muryar masu bacci na ce, "Da sauƙi, masha Allah, sannu, Allah ya ƙara sauƙi. Tashi ki je ki alwala ki zo mu yi sallah, mun makara, 8 har ta ɗan wuce." Kai na gyaɗa kana ya yaye min blanket ɗin ya ajiye a gefe ya miƙe. Tashi zaune na yi, kana na matso gefen gadon na zura ƙafafuna ƙasa na sauko. Sallaya ya ƙarasa ya ɗauko ya shimfiɗa ya ɗauki wata milk ɗin jalabiya ya saka. Ya hau kan sallah ya tada sallah. A hankali na shiga takuwa har na ƙarasa bakin ƙofar toilet ɗin na buɗe na shiga. Alwala ni ma na ɗaura kayan na fito. Ƙarasawa inda hijab ɗina yake na yi na ɗauka na saka. Kana na ƙarasa inda na ga sallaya na ɗauka na shimfiɗa na tada sallah ni ma. Aisha bata jima da tada sallah ba, Baba ɗaya idar da nasa sallah ya ɗau carbi ya fara azkar. Bayan na idar da sallah ban wani azkar ba, na zame na kwanta kan sallaya. Yau bai jima sosai yana azkar ɗin ba ya shafa ya miƙe ya naɗe sallaya ya ajiye ya ƙarasa inda take. Ganin ya gama ne ya sa ni na tashi zaune. Kana na kalle sa na ce, "Hamma, ina kwana?" "Lafiya lau, baby na. Kin tashi lafiya?" Sunkuyar da kai na yi ina gyaɗa kai. "Oya, tashi mu je mu ɗan ƙara kwanciya kafin zuwa 11 haka." Kai na gyaɗa kana na miƙe na cire hijab ɗina na ajiye na sunkuya zan naɗa sallaya sai ya hana ni ya ce na je na kwanta. Kai kawai na gyaɗa kana na wuce kan gado. Na hau na kwanta na ja blanket na rufe jiki. Naɗa sallaya ya yi, bayan ya gama ya zare jallabiyar jikinsa ya ajiye ya rage daga shi sai boza ya ƙarasa. Shi ma gaban gadon ya hau ya kwanta ya ja blanket ɗin shi ma ya lulluɓa ya jawo ni a jikinsa. Ina jin sa amma ban ce komai ba, a haka har bacci ya ɗauke mu. Ɓangaren Baffa kuwa daren jiya kwana ya bai rintsa ba don mutuwar matarsa Kaltun ya dawo mai sabo kamar yau ta rasu. Ba shi ya samu bacci ba sai wajen 3 na dare sannan ya samu bacci. Bayan kwana 3 zaune take tana waya ya shigo falon da sallama ta amsa masa. Ƙarasowa ya zauna a gefenta yana jira ta gama waya su gaisa. Bata wani jima sosai tana wayan ba ta gama. Gaishe ta Baba ɗaya ta amsa cikin sakin fuska. Ƙara duban ta ya kana ya ce, "Mama, da alama kina cikin farin ciki. Me yasa kike farin ciki haka?" Kallonsa ta ya kana ta ce, "Wallahi Hajjo ce za ta zo jibi, shi yasa ka ganni cikin farin ciki. Ki ce fitinanniya za ta zo kenan." Haɗe rai mama ta kalli Baba Baɗo kana ta ce, "Uwar tawa ce fitinanniya, Baba Baɗo?" Dan sosa kai Baba Baɗo ya yi kana ya ce, "Ki yi haƙuri, amma ni kan in ta zo ta zauna a nan ba sai ta zo fat ɗina ba. Zan dinga zuwa nan muna gaisa dan matata ba ta son hayaniya." Ya faɗa yana mai miƙewa. "Ye Baba Baɗo, shikenan zan gaya mata kuwa, bari ta zo, mara kunya kawai," mama ta faɗa. "Ƙyale shi mama, ni ina son ta sauka ma fat ɗina saboda rigimar tana sa ni nishaɗi." Muhammad da ke shigowa falon ya faɗa. Daga mama har Baba Baɗo juyawa suka yi suka kalli Muhammad. "Yauwa Muhammad," cewar mama. Hararar wasa Baba Baɗo ya dalla Muhammad. Guntun dariya Muhammad ya yi. Baba Baɗo kuwa Muhammad na ƙarasowa gaban Baba Baɗo. Baba Baɗo ya ɗaga hannu zai dake sa. Muhammad ya kauce yana dariya haɗe da cewa, "Haba Hamma, yanzu in ban matsa ba duka na za ka yi? Ka matso za ka gani in dukan naka zan yi. Haba, yanzu da girma na za ka dake ni?"
Haba da kunya wallahi. Kai kawai Baba Baɗo ya girgiza haɗe da sakin murmushi. Kana ya juya ya kalli mama ya ce, "Mama, bari na je, sai an jima." "To shikenan, ka gaishe min da Aisha." "Za ta je insha Allah. Ka gaida antina Hamma." Muhammad shi ma ya faɗa. Kai kawai ya gyaɗa masa, kana ya juya ya bar falo. A hanyarsa ta komawa part ɗinsa ya ji ɗaya daga cikin wayoyinsa na ringing. Fito da ita ya duba. Sunan Salim ya gani na yawo akan sikirin ɗin wayar. Ɗagawa ya ƙara a kunne, kana ya sallama, Salim ya amsa. Bayan sun gama gaisawa ne Salim ya fara magana kamar haka. "Sir, dama akwai magana da nake so mu yi tuntuni, amma na kasa tunkarar ka da magana. Ganin in na yi shiru zan cuci kaina ne yasa na yanke shawara faɗa maka yau kam." "Ok, ina jin ka Salim." Magana Salim ya fara kamar haka. "Dama na daɗe ina son ƙanwarka Nafisa. Na rasa ta inda zan tunkare ta da magana. Gashi ina jin kunyar mama sosai, balantana na yi mata magana. Shi yasa na yanke shawarar faɗa maka, ko za ka taimaka ka sanar da mama, mama ta faɗa mata." Numfashi Baba Baɗo ya ɗan ja kafin ya buɗe baki ya soma magana. "Ba damuwa Salim, insha Allah zan yi mama magana, duk yanda ake ciki za ka ji." Murmushin jin daɗi Salim ya saki, har Baba Baɗo na jin sautin murmushin nasa. Godiya sosai ya wa Baba Baɗo. Baba Baɗo bai tsaya jiran ƙarshen godiyar nasa ba, yanke kiran ya mai da wayar cikin aljihu. Kana ya ƙarasa part ɗinsa. Da sallama ya shigo falon, ba kowa a ciki. Jin muryar ta tare da Basira 'yar aiki a kicin ne ya gane cewa suna kicin ɗin. Ɗakinsa ya wuce, zama ya kan doguwar kujera da ke cikin ɗakin, haɗe da ciro wayoyinsa da ke cikin aljihun wandonsa ya ajiye su saman teburin da ke gabansa. Kana ya ɗauki normal wayarsa da ba kowa yake kira da shi ba sai family ɗinsa, ya nemo namba Aisha ya kira. Amma har wayan ta tsinke bata ɗaga ba, da alama ta bar wayar ɗakinta. Guntun tsaki ya ja haɗe da maida wayan ya ajiye, kana ya miƙe ya fita. Kicin ya nufa, yana zuwa bai shiga ba, ya tsaya daga bakin ƙofa. Miya nake dafawa, Basira kuma tana yin shinkafa. Ina cikin zuba su magi da sauran abubuwa na ji ya gyaran murya. Juyowa daga ni har Basira muka yi, ganin shi ne ya sa ni yin banza da shi. Haɗe da juyowa na cigaba da yin abin da nake, don haushinsa nake ji. Gaba ɗaya wahalar da ni yake yi a 'yan kwanakin nan. Don kullum baya bari na. Yayi da safe, yayi da daddare, da ranan ma in yana gida baya bari na. In ya samu na shanu na ya fara tsotsa, da ƙyar yake saki, kamar ƙaramin yaro. Ɗazu kafin ya je wajen mama ma sai da ya yi. Na yi kuka har na gaji amma ya ƙi ƙyale ni. Sai da ya yi ya gama, daga baya ya zo ya bani haƙuri. Da banka masa harara na miƙe na wuce ɗakina. "Ina wuni yallaɓai?" "Lafiya," ya amsa a taƙaice. Haɗe da duba na ya ce, "Monka, girki ake yi ne?" "Eh," na bashi amsa a taƙaice. "Ok, ki bar Basira ta ƙarasa, ki zo mu je." Ba tare da na juya na kalle sa ba na ce, "Ok, ka je, ga ni nan zuwa." Da to ya amsa, kana ya juya ya koma ɗaki. Ni kuwa bayan na bashi amsa, na faɗa a raina, ba inda zan je wallahi har sai na gama abin da nake yi. Na faɗa a zuciyata haɗe da ci gaba da abin da nake yi. Basira kuwa ganin ban tafi ba ne ya sa ta kallo na, kana ta buɗe baki ta ce, "Hajiya, ki je kawai, zan ƙarasa miya." Haɗiye sauran magana Basira ta yi sakamakon irin kallon da na yi mata. "Ba ruwanki, ki yi aikin ki," na faɗa. Ina mai ci gaba da abin da nake yi. "Hajiya, ki yi haƙuri." Ban tanka mata ba, ita ma bata ƙara magana ba, ta ci gaba da abin da take yi. Baba Baɗo kuwa yana zaune yana jiran Aisha, amma shiru bata zo ba. Ganin haka da ta yi ne ya sa shi fita falon. Bai ganta ba. Inda kujerun falon suke ya ƙarasa ya zauna, kana ya ɗauki remote ya kunna TV haɗe da ƙara gudun AC shi ma. Kana ya soma kallo. A zahiri kallo yake, amma a baɗini sam hankalinsa baya kai, yana wajen Aisha. Gaba ɗaya ya kasa samun sukuni da tana fushi da shi. Yana so ya jawo ta jikinsa ya runguma, ya rarrashe ta, amma ta ƙi zuwa. Aisha kuwa ba ita ta fito da kicin ba sai da ta kammala miya sannan ta juye a cikin kula ta rage wa Basira nata ta fito da miya. Ajiye kulan saman dining ta yi ta zauna, kallo ɗaya ta yi masa ta ɗauke kai. Ƙarasawa gaban dining na yi na ajiye miyan, kana na juya na yi hanyar ɗakina. Na zo zan wuce ta gabansa na tafi ɗakin nawa, ya saurin riƙo hannuna, ban juya na kalle sa ba. Shi kuwa Baba Baɗo bayan ya riƙo hannunta tashi yayi ya ɗauke ta cak ya nufi ɗakin nata da ita. Ina dukan ƙirjinsa ina ce masa ya sauke ni, amma ya ƙi sauke ni har sai da ya ga mun shiga ɗakina sannan ya sauke ni ya kulle ƙofar da key. Kallonsa na yi na ce, "Me za ka ƙara mun? Na ga ka kulle ƙofa da key." "Ba abin da zan miki, kawai magana za mu yi." "Magana za mu yi sai ka kulle ƙofa da key?" "Eh, saboda kar ki gudu." Ya ba ta amsa haɗe da ƙarasowa gaban gadon ya zauna gefen gadon. Ya nuna mata waje ya ce, "Oya, zo ki zauna mu yi magana." Cikin sanyin jiki na shiga takuwa na ƙaraso inda yake na zauna. Hannuna ya kama duka biyu ya fara murzawa. Ya ɗau kusan minti 3 a haka kafin ya ɗago ya kalle ta ya fara magana. "Monka, fushi kike da ni ko?" Ba tare da na bashi amsa ba na kau da kaina gefe. Zare ɗaya hannunsa da ke cikin nawa ya juya kaina na fuskance shi sosai.
Magana ya ci gaba da yi kamar haka: "Yanzu Manka, saboda mijinki ya karɓi haƙƙinsa shine zaki shiga fushi da shi? Ni fa soja ne, kuma yawancin sojoji harijai ne, suna da sha'awa sosai, shi ya saka zaki ga yawancinsu suke neman mata a waje, don matansu na gida ba sa isar su. Allah ya sa ni ina da sha'awa, kusan shekara 5 nake fama da shi. Mata da yawa sun sha kawo min kansu, amma ba na biye musu. Wasu daga farko son aure suke min, amma da sun yi sun yi suka ga bana kula su suke canza soyayya daga na aure zuwa na sha'awa. Sun sha kawo min jikinsu da zummar yin fasikanci da su, bana biye musu. A ƙarshe sai dai su koma wajen abokan aikina su yi iskancin da su. Ba dai ina addu'a da azumi in na je can Allah ya kare ni daga aikata zina ba, da tuni na biye musu mun yi. Kuma kin san in namiji ya fara neman mata a waje, da wuya ya kusanci matarsa ta gida sosai." Kallonta ya kana ya ce, "Aisha, kina son ni ma na koma kamar su bayan ina da ke a gida?"